Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa ta Zuba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulaziz Rabi'u Da shike garin Zuba, Abuja.
A ɗaga murya.
To, yanayin al'amuran kasuwancin mu da shike kasuwa ce wadda Allah ya sa mu albarka, da kana da jari, baka da jari, idan dai ka zo Allah Ubangiji ya sa ka tsarkake zuciyanka, ka yi da kyakkyawar niyya, to da izinin Allah, Allah zai taimake ka kuma zai baka naka kai ma da izinin Allah. Sannan kuma tana so gaskiya da riƙon amana. Dukkan abin da za ka yi, ka riƙe gaskiyanka, daga ciki Allah zai taimake ka. Idan ka riƙe gaskiya, to duk wanda ka gani nan yawanci zalla galibi Allah ne ya kawo shi a nan, kuma ba kowa ke ɗauko jari ya riƙo ya zo da shi a hannun shi ba, sai dai ya zo cikin wannan kasuwa mai tarin albarka ya yi nema ga dilola haka da abokan wanda akwai dila kamar manya-manyan dilola haka, za ka iya zuwa ko ba ka da ko sisi, idan dai ka je ka ga kaya, idan ka zo ka ce ga kaya ka gani, za a ɗauki kuɗi a baka ka je ka sau kuma ka samu alheri mai albarka. Sannan kuma ka maida mai dukiya dukiyan shi, kuma gobe a haka, to a hakan a hakan idan kana yi gwalgwado, Allah zai taimake ka, kuma kai ma za ka kasance kai ne ka ɗauka ka ba wani. Da na zo nan su tafuwata ta farko a nan tare da mai gidana Alhaji Haruna, wanda ake yawan sani da shine Haruna Ɗan Tafasa. Tare da shi akwai kuma ainihin mai gidana shi ma wanda ake cin Hotar, amma an yawan kiran shi da Baban Bola. To daga baya ga su na dai uwayen gida da dama, kuma babban mai gidana shine Sa'adu Salisu da ke garin Kasuwar Daji. Tare da shi kuma akwai Aliyu Bagobiri, Alhaji Aliyu Bagobiri da ke Sabon Birni. Sannan bayan shi kuma na yi akwai abokaini na, akwai Abdullahi Aliyu, akwai Alhaji Nura, akwai su Alhaji Rufa'i, Alhaji Suleiman, Alhaji Hamisu da Alhaji Yusuf. Su wannan suna matsayin ƙanne-ƙannena ne. Sannan dai manyan abokaina akwai Alhaji Abdullahi Aliyu, akwai Alhaji Nura Abubakar, akwai Alhaji Rufa'i Aliyu, akwai Zayanu Abdullahi. Tare da su kuma bayan su sai manyan shugabannin wannan kasuwa da suke a nan. Akwai mai girma ciyaman, muna jinjina da ƙoƙarin da yake ba wannan kasuwa mai albarka. Muna mashi fatan Allah shi ƙara lafiya da zama lafiya, ka ba shi ƙarfin, ka ƙara mashi ƙarfin gwiwa ta riƙe wannan kasuwa mai albarka. Kamfani na AE Tungan Masa da ke ɗina. To harkokin da kamfanin shi ke yi, kamar da yadda ka gani, muna sayan almost scrap, ƙarfe ne, batur ne, aluminium ne, motoci ne da aluminium ne wanda ya kamar wanda iska ya ɓanna haka, da dai dukkan sauransu, abin da ya shahi scrap. To komi gwalgwado nan muna taɓawa da izinin Allah.
Sai me abin alfaharinka da wannan sana'a?
Abun alfahari na da wannan sana'a gaskiya ina da yawa, don ina yi ma Allah godiya gwalgwado sosai, don kaga Allah ya taimake ni farko na kai mahaifina Makka, na kai mahaifiyata, sannan kuma ni kaina na je, kuma Allah ya bani iko kuma ƙanina ya je. Sannan ƙari da ƙaro kuma Allah ya taimake ni kuma na ƙara komawa. To wannan kasuwa ina alfahari da ita sosai 100%. Sannan kuma akwai abubuwa da suke masu ɗimbin yawa wanda ni dai ba zan iya ci ma kawai ga su ba.
Ɗimbin matasa da ake tallafawa a ƙarƙashin wannan
To gaskiya matasa wanda muke da sunan kama da ƙanne da yanne da abokai da sauran yara haka. To alhamdulillahi, aƙalla dai ba za mu ƙasar da mutum 30 zuwa 40 ko 50 ma ko sama dai ga haka. Amma dai ƙayyanci in ci maka ga ko iya mutum nawa ne ke cin alfarma a wannan kamfani, ni ba zan iya ba. Saboda abu ne, kamfani ne wanda Allah ya sa mu albarka. Kuma duk wanda ya haɗa mu'amalan shi da mu, in dai mai gaskiya ne, mu kuma za mu riƙe shi da gaskiya bisa amana. Ba za mu yi abin da za mu cuta mashi ba, kuma mu ba ma gurin ya cutata muna. Duk wanda zai abin da za mu cutata mashi, zai cutata muna, idan Allah ya sa muka sani, to za mu rinƙa shi ga hukumar kasuwa domin hukumar kasuwa ta yanke mashi hukuncin da abin da ya dace da shi. Assalamu alaikum.
Za mu so ka faɗi adires ɗinka da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, adres ɗina, ni mutumin Zamfara ne. Zamfara.
Kasuwa ina ne adires ɗinka?
Adres ɗina a nan kasuwa, ina nan cikin Zuba, Fanteka. A gidana yana nan unguwar London.
Lambar waya ga mai
Lambar waya na shine 070 32 27 43 8. Sai ɗayan kuma namba na 080 8513 9743. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance da
Abdulaziz Rabi'u.
Da ke harkar scrap a wannan kasuwa ta Fanteka Zuba, inda yake hada-hadar nau'in kowane irin nau'i na scrap, walau spare part ne na mota da ma ita kanta motar da kuma nau'in ƙarafe, komai dai da ya danganci scrap. Inda an zo kamfanin nan, to insha Allah ga kan mutum ta yanke saƙa. Kuma ga mai neman koyar kasuwanci, ƙofarsa a buɗe take. Sannan kuma ma ga mai sha'awar siye da siyarwa, duk zai iya zuwa wannan kamfani, suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su ka ƙara maimaita lambar wayarka.
Lambar waya na shine 070 32 27 43 8. Sai ɗayan namba na kuma 0 0 8513 9743. Insha Allah, wannan shi ne.